One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A Laraba ne Majalisar Dokokin ta nan jihar Kano ta kammala karatun farko na ƙudurin gyaran dokar masarautun Kano guda biyar, waɗanda suka haɗar da Kano, da Gaya, da Rano, da Ƙaraye, da kuma Bichi, tun bayan da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin kuma wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Dala, wato Alhaji Lawan Husaini Cede ɗan gurasa, ya gabatar. Sai dai a yayin zaman majalisar na yau Alhamis, ƙarƙashin jagorancin kakakin Majalisar Dokokin ta Kano, Right Honorable Ismaila Jibril Falgore, ta yi karatu na biyu da kuma na uku, wanda kuma da bisani zauren majalisar ya amince da rushe ɗaukacin ƙarin masarautun Kano guda huɗu wanda aka samar da su zamanin mulkin tsohon gwamnan Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga cikin masarautun da Majalisar Dokokin Kano ta amince a sutale masarautun nasu sun haɗa da Gaya, da Rano, da Ƙaraye, da kuma Bichi, waɗanda a baya dukkanin sarakuna ne masu daraja ta ɗaya. To amma kuma gyaran dokar ya da su masu daraja ta biyu, wato dai matsayin hakimai. Haka zalika majalisar ta buƙaci gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya gaggauta rattaba hannu akan gyaran dokar da majalisar ta yi domin dai masarautun guda huɗu su da ƙarƙashin masarautar Kano guda ɗaya. Kamar da yadda shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Kano, Alhaji Lawan Husaini Dala, ya yi wa Albarka Rediyo ƙarin bayani.
Don haka yanzu Kano ta zama da sarki guda ɗaya idan gwamna ya sanya. An rushe wa'annan masarautu babu. Sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Ƙaraye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki. Gwamna ne yanzu a cikin dokar majalisa ta ba shi iko ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar jihar Kano mai tarihi da su zaɓa masa waye zai zama sarki a Kano.
To sai dai ana tsaka da zaman majalisar dokokin na wannan ranar ne shugaban marasa rinjaye na majalisar kuma wakilin al'ummar karamar hukumar Warawa ta nan jihar Kano, Alhaji Labaran Abdul Madari, ya jagoranci 'yan majalisar dokokin na jam'iyyar APC domin ficewa daga zauren majalisar tare da nuna rashin amincewarsu da gyaran dokar da zauren majalisar ya yi a wannan ranar.
Ka je Bichi, da Bichi haka take, ta samu hanyoyi, ta samu asibiti ta sanadin wannan masarauta. Ka je Ƙaraye, da haka Ƙaraye take, ta samu tituna, ta samu asibitoci, ta samu makarantu. Duk irin wa'annan abubuwan su ne a Rano, su ne a Gaya, amma yau an waye gari za a rusa wa'ancan masarautu.
Tun da a lokacin da majalisar dokokin ta bujiro da wannan batun na gyaran dokar masarautun Kano guda huɗu, wasu daga cikin masu riƙe da sarautun suka ajiye mukamin nasu da sarakunan suka basu. Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso na ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba da suka fara aji sarautar tasu na sarkin yaƙin Ƙaraye da masarautar Ƙaraye ta masa. Ya ko bayyana Albarka Rediyo cewa tun kafin wannan ranar ya samu labarin akwai ƙudurin rushe masarautun guda huɗu.
Don haka ni a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, sarkin yaƙin masarautar Ƙaraye kuma hakimi mara ƙasa, na yi murabus kafin ma a zo a ce an maida wannan masarauta ƙasƙantacciya mai lokal gamman biyu ko uku, ko masarauta ta a jihar Kano ta zama kamar inda za ka yi takarar gwamna haka za a yi. Sarkin da aka saka i shekara 3 shi ma a kore shi.
Hakan ne sanya Albarka Rediyo da zanta da wasu daga cikin al'ummar jihar Kano akan batun rushe masarautun Kano guda huɗu, ga abin da wasu suke cewa.
Dama mun tabbatar da cewa shi wannan al'amari ba zai ɗore ba, saboda ko babu komai an raba kan al'umma. Mutanen da suke ɗaukan mutanen Kano daga wasu garuruwa suna da magana da murya ɗaya.
Da ina nan na ganin abu ne da bai dace a ce gwamnati ta yi ba, domin ita masarauta aba ce take kusa da al'umma, mutane ne suke son abin da zai zo kusa da su.
Haka zalika mun samu zanta da wasu daga cikin mazauna masarautun Bichi da kuma Rano, sun bayyana Albarka Rediyo irin halin da suka tsinci kansu tun bayan fitar wannan bayanin na rushe masarautun yankunan nasu.
A matsayinmu na 'yan Gaya haifaffun Gaya, kuma mu abin da wannan gwamnati ta yi mana ba ta yi mana daidai ba, ba ta yi mana adalci ba, domin mun zaɓe ta. Ita dama Gaya ai ita ce uwar Kano, in an bi tarihi, an bi sassala ta tarihi.
Al'umma suke ta alhini, ana dai zaune lafiya, kowa yana abubuwansa kaman yadda aka saba a wannan masarauta ta Bichi.
Wannan hukunci, ko kuma in ce wannan al'amari da ya fara a yanzu, bai wa dukkanin wanda yake zaune a masarautar Rano, kai ba ma wanda yake cikin masarautar ba, wanda ma yake kishin karamar hukumar Rano. Wannan masarautar ba ƙaramin ci gaba ta kawo wa karamar hukumar Rano da kewayenta ba gaba ɗaya.
Yanzu haka dai mai sauraro kallo ya koma sama, Shin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero zai ci gaba da kasancewa sarkin na Kano, ko kuma dai za a da tsohon sarkin Kano na 14, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kamar da yadda suke zargin cewar da ma can akwai alkawarin da Malam Muhammadu Sanusi na biyu kujerarsa na sarkin Kano? To mai sauraro, yau ma dai bara mu yi turki a nan, ku biyo ma shirye-shiryenmu na gaba, domin ko wannan al'amarin yana da faɗin gaske, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu sau da ƙafa.
Yusuf ya sanya hannu kan dokar soke masarautun Bichi, Rano, Ƙaraye da kuma Gaya, wadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi zama a kan shi a wannan Larabar. Jim kaɗan bayan sanya hannu kan dokar, gwamnan ya sanar da dawowa da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin masarautar Kano, inda ya ce an ɗauki wannan mataki ne a sakamakon kurakurai da aka tafka a baya a yayin sauya dokar a lokacin tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, inda ya fara da cewa.
Cikin 'yan mintuna da suka wuce, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano, wanda dokar ƙasa ta ba wa dama, na rattaba hannuna akan wannan doka da suke mata gyara, suka cire tsohuwar, suka dawo da wacce take ita ce shekara da shekaru. Yau na sa hannu kuma wannan doka ta tabbata a wannan jiha tamu. Abin da ake nufi da wannan shine duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi. Haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa waccan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, Sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shine sarki a wancan lokaci. To da haka bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya.
Ya sauke tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da mai gurbin sabon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda kuma tun a jiya Alhamis ne gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bai wa ɗaukacin sarakunan guda biyar umarnin ficewa daga gidajen sarautar tare da kwashe ko matsan nasu baki ɗaya. Wanda kuma bayanai sun tabbatar da cewa daukacin sarakunan guda biyar ba sa nan jihar Kano tun bayan fitar wancan umarnin daga bakin gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da yake jawabi a lokacin mika takardar kama aikin ga sabon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ba wai sun yi wannan abin da son zuciya ba ne, sai dai sun yi hakan ne sakamakon yadda al'ummar jihar Kano suke buƙata a dawo musu da Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano.
Wanda abin ya shafa ya haka kuma in ta dawo da tsohuwa, to duk wanda abin ya shafa ya dawo. Da haka mutane su daina ciwon kai, su daina rudar da kansu. Kujerarsa ce, ko da zai tafi, ai ba ta ƙofar da ake fitar da sarakuna ya fita ba, ko ta nan ya fita. Kowa ya zai duba ta, an ce za a yi wani sarki zai zo lokacin da al'umma shi ma su, amma zai samu matsala, amma wannan matsalar ta ɗan lokaci ne.
Shi ma da yake nasa jawabin jim kaɗan bayan karɓar takardar kama aikin sabon sarkin Kano na 16 a jerin sarakunan Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewa ko shakka babu dawo da shi sarautar kujerar sarkin Kano.
Kuma har yanzu muna nan akan wannan, babu wani Wanda yake da gida, ba wani wanda ya yaƙi ya kafa Kano bayan Ibrahim Dabo. Duk wanda ya hau, haifarsa aka a gidan ya gada, kuma duk zuri'ar Dabo suna da haƙƙi wanda yake daidai da kowanne, kuma insha Allah sai an tabbatar da wannan haƙƙin. Kamar yadda aka ce yau Juma'a ce, wannan abin babu abin da ya yi shi sai addu'a. Addu'ar mutanen Kano, addu'ar mutanen Nigeria, addu'ar mutane ko'ina a duniya, Niger, Cameroon, Senegal, Saudi Arabia, Burkina, Mauritania, babu inda al'umma ba su yi addu'a Allah ya dawo da Kano yadda take ba. Mutanen da suke da hannu a cikin wannan sun wuce a ƙirgi. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Amma a cikin yawan mutanen dole akwai waɗanda su Allah ya sa nauyin a hannunsu suka aiwatar, kuma tilas a gode musu. 'Yan majalisa ƙarƙashin kakakin majalisa da suka tashi suka yi wannan doka, tilas a yaba musu. Allah ya saka musu alkhairi. Mai girma gwamna.